Ofishin Jakadancin Amurka a Najeriya ya fitar da wata sanarwa a yau Juma'a inda ya yi Allah-wadai da mummunan harin da aka kai a jihar Kwara da ke arewacin Najeriya, inda aka kashe mutane da har yanzu ba a kammala tantance yawansu ba. Sanarwar da ofishin ya fitar a shafukan sada zumunta ta ce, "Muna miƙa alhininmu ga iyalan waɗanda wannan kisa na rashin hankali ya shafa. Kuma muna maraba da matakin Shugaba Tinubu na tura dakaru domin tsare ƙauyukan da ke yankin." A ranar Talatar makon nan ne wasu mahara da ake zargi masu tsatstsauran addini ne suka kai hari kan ƙauyukan Horo da kuma Nuku a ƙaramar hukumar Kaiama da ke jihar Kwara, inda suka kashe mutanen da ake hasashen sun zarta 100. Ɗan majalisar jihar Kwara mai wakiltar yankin, Sa'idu Baba Ahmed, ya shaidawa BBC cewa an yi jana'izar mutum 70 a yammacin ranar Laraba. A wani sabon rahoton, bayanai daga Najeriya na nuna cewa ƙasashe biyu ne kacal a Afirka suke da jiragen yaƙi na zamani na F-16, wanda jirage ne da ke cikin waɗanda suka fi ƙarfi da inganci a wajen yaƙi. Sai dai mallakar wannan jirgin yana da dangantaka ne da alaƙa da kuma yarjejeniya tsakanin ƙasar da ke buƙatar jirgin da gwamnatin Amurka, wadda ita ce take ƙera shi. Masar tana da jirgin, wadda kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito, ta mallaka a shekarar 2015 bayan gwamnatin Amurka ta fara kai jiragen na F-16 guda takwas zuwa ƙasar, a daidai lokacin da ƙasashen biyu suka fara gyara alaƙa. Sun fara gyara alaƙa ne bayan hamɓarar da gwamnatin Mohamed Morsi, sannan kuma Abdel Fattah al-Sisi ya karɓi ragamar mulki, wanda ya yi ta yunƙurin gyara alaƙa da Amurka. Wata ƙasar da take da jirgin na F-16 ita ce ƙasar Morocco, wadda a shekarar 2007 gwamnatin ƙasar ta shiga yarjejeniya da gwamnatin Amurka a zamanin mulkin George Bush domin mallakar jirgin yaƙin na F-16 guda 24 a kan kuɗi dala miliyan 2.4. Bayan kimanin shekara 10, a shekarar 2019 Morocco ta sake shiga wata yarjejeniya da Amurka domin mallakar wasu jiragen na F-16 Amurka domin mallakar wasu jiragen na F-16 da kuma gyara tsofaffin da ta saya a baya a kan kuɗi dala miliyan 4. An tsara jiragen na F-16 ne su zama ƙanana, 'yan shafal-shafal domin gujewa nauyi, kuma su samu sauƙin yaƙi a fagen daga. Amma da aka samu ci gaban kimiyya da fasaha da kuma yadda buƙatuwar sojoji ta canza, ciki har da buƙatar kai hare-hare a kan ƙasa da jiragen ruwa da tattara bayanan sirri, sai ya zama akwai buƙatar inganta jirgin. Zuwa shekarar 2015, jiragen F-16 ne waɗanda aka fi amfani da su a wajen yaƙi a duniya, inda ake tunanin har yanzu akwai jiragen sama guda 2,000 da ake amfani da su a duniya. Jirgin na da tsayin mita 15, sannan fuka-fukansa sun kai tsayin mita 9.45, kuma yana da gudu kusan ninki biyu sama da na ƙara. Jirgin na ɗauke da bindiga mai girman 20 mm da ke ɗaukar makamai masu linzami a fuka-fukansa mai jimillar nauyin kilogiram 10,000.